Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta, na ce a kafta!
Guguwa kashi na 27. Idan mai sauraro bai manta ba, kashi na baya mun tsaya daidai inda bayan gari ya waye sosai, rana ta fito, sai Zuhairu ya dubi Buniyatu da sauran jaruman da suke tafe tare da su, ya ce da su, tunda Allah ya nufe mu da samun nasarar isuwa inda wannan fada take, sai ku tsaya a nan gaba ɗayan ku ku jira ni a wannan waje, ni kuma zan je na shiga fadar don yaƙar matsafi Bahar na kuɓutar da Gimbiya Hasima daga hannunsa. Ku ci gaba da yi min addu'a don fatan samun nasara tare da jinyar wanda suka samu raunuka har zuwa sanda zan dawo. Idan na samu nasara akan wannan shi'umin matsafi cikin yardar Allah. Buniyatu da sauran jaruman da suke tare da Zuhairu suka amince da wannan shawara tasa na su zauna a bakin wannan rafi su jira shi har ya dawo. Suka yi masa addu'a ta fatan samun nasara, sannan Zuhairu ya tashi ya kama hanyar tafiya ya tunkari inda wannan fada take. Da isarsa inda ƙofar fadar take ta farko, ya dube ta da kyau, ya ga an yi ta ne da ɗanyen baƙin ƙarfe, yanda babu wani abin halitta daga jinsin mutum ko aljani da zai iya karya ƙofar ya shiga cikin fadar, komai ƙarfinsa na jarumta da sadaukantaka. Ya sa hannu ya fiddo makullin da boka Farahu daga ɗamararsa ya bashi, ya saka a jikin ƙofar ya murɗa a hankali. Ƙofar ta ɗanyi ƙara a hankali, sannan ta soma ja da baya tana buɗewa da kanta. Zuhairu ya zare makullin daga jikin ƙofar ya maida ɗamararsa sanda ƙofar ta gama buɗewa da kanta. Sannan ya zare takwabinsa ya ja daga, bai yi gaggawar shiga ƙofar ba kamar yadda aka umarce ya yi saurare don ganin abin da zai fito daga cikinta ya gama da shi kafin ya kai ga shiga ciki. Wuce ya fara ji irin na tahowar iska da ke cuɗanye da matsanancin zafi, kamar tururi ya bugo daga cikin ƙofar. Sannan sai ga wani ƙaton baƙin maciji mai matuƙar girma da kauri ya fito daga cikin ƙofar a fusace. Ya fasa kai, girmansa ya zarce na macijiyar da suka hallaka a cikin ruwan kogin da suka wuce kafin su shiga lardin Ashtar. Zuhairu ya yi sauri ya sanya takwabinsa cikin azama da zafin nama ya sare kan baƙin macijin. Tun kafin ya kai masa sara, macijin ya yi wata tsiwa ta azabar fitar rai, ya zube ƙasa matacce. Wani irin baƙin jini mai kauri da ya zubo daga inda Zuhairu ya sare kan macijin. Sannan sai macijin ya riƙa narkewa yana zagonyewa har ya zama jini gaba ɗaya. Zuhairu ya sake tsayawa a wajen yana saurare ko zai sake ganin abin wani mai abu mai cutarwa ya fito daga cikinta. Amma har aka ɗauki lokaci mai tsawo babu abin da ya sake fitowa daga cikinta. Daga nan sai ya tafi gare ta ya shiga ciki. Babu abin da ya gani a tsakanin wajen illa wata doguwar hanya ta miƙe ya zuwa ƙofa ta gaba. Ya bi wannan doguwar hanya da ta miƙe ya ci gaba da tafiya har ya isa inda ƙofa ta biyu take. Yana isa wajen ya iski ƙofar a buɗe kamar yadda aka sanar da shi tun kafin zuwansa. Yana iya hangen abin da yake cikin ƙofar daga inda yake. Akwai wasu bishiyu na 'ya'yan itatuwa masu zaƙi na marmari tare da furanni masu matuƙar ƙayatarwa. Ga wasu fararen tsuntsaye suna shawagi a sararin subhana tare da sauka daga wannan bishiya ya zuwa waccan bishiya. Ya hangi wani ɗawisu yana tafe a ƙasa daga cikin ƙofar, ya taho zai fito waje ya zuwa inda Zuhairun yake. Zuhairu ya yi sauri ya laɓe da gefe inda ɗawisun ba zai gan shi ba. Ya ɗago hannunsa akan ya ɗora hannunsa akan takwabinsa yana mai sauraro har zuwa sanda ɗawisun ya iso gare shi. Yana fitowa daga cikin ƙofar sai Zuhairu ya ɗaga takwabinsa ya sari ɗawisun ne ya raba shi gida biyu. Gayan jikin ɗawisun ya fitattake ya taye sama tamkar auduga a cikin iska. Wani abin da ya ba wa Zuhairu mamaki da al'ajabi shine duk inda gashin ɗawisun ya zuba a ƙasa sai ga ƙasar wajen ta kama da wuta ta ƙone ƙurmus ta yi baƙi saboda masiba, wa iyazu billahi. Ya ce a zuciyarsa don neman tsari da wannan masiba, sannan ya wuce zuwa inda ƙofar take. Bayan ya iso gare ta ya maida takobinsa ya kama ƙofar ya rufe kamar yadda aka umarce shi, sannan ya sanya makullin da aka bashi ya murɗa a hankali ƙofar ta buɗe da kanta. Zuhairu ya zare makullin ya maida ɗamararsa sannan ya shiga cikin ƙofa ta biyu. Da shigarsa sai ya ga babu wannan bishiyu, tsuntsaye da furanni da yake hange tun da farkon kafin ya shigo. Sai dai wata doguwar hanya da ta nufi inda ƙofar ƙarshe take makamanciyar wanda ya wuce a baya. Ya bi hanyar ya ci gaba da tafiya har ya isa ga ƙofa ta uku. Yana zuwa wajen da ƙofar take ya tadda ita a kulle, jikinta jajawur tamkar ƙarfen da aka ciro daga wutar maƙera. Tururi da huci mai tsananin zafi yana ketowa daga jikinta yana bugun jikin duk wanda ya tunkari inda take.
Zahir ya matsa a hankali ya isa ga ƙofar, ya fiddo makullin da aka bashi ya saka a hankali, ya murɗa ƙofar ta buɗe da kanta, ya zare makullin ya ja daga yana mai saurare da ganin abin da zai fito daga cikinta. Wuta ce ta fara tasowa daga cikin ƙofar, ta yi waje, tururin da zafinta tamkar zai narkar da jikin Zahairu ya kama da wuta ya hallaka. Zahairu ya sauri ya duba gefensa, akwai malmalallen farin dutse kamar yadda aka sanar da shi. Ya ɗaga takwabinsa ya sari farin dutsen ya raba shi biyu. Nan take wutar ta mutu tun kafin ta ƙaraso inda yake. Hayaƙi ya turnuƙe bakin ƙofar har sai da ya daina ganin komai. Bayan lafawar hayaƙin sai ƙofar ta zama tamkar ƙofofin da ya wuce a baya. Ya bi ta cikin ƙofar ya shiga harabar fadar. A nan ne ya ga wajen na da matuƙar faɗi da girma. An ƙawata fadar da ado mai kyau na ginin ƙananan duwatsu, abin yi wa ado da jauhari, ga furanni da ƙoramu masu gudanawa a tsakiyar wajen, tamkar wani lambun shaƙatawa. Zahir ya ƙare wajen kallo da ganin yadda aka ƙawata ginin fadar irin na fadar manyan sarakunan duniya da suka shahara a fagen tarin dukiya da wadata, tamkar wanda ya gina fadar baya tunanin zai mutu ya barta. Babu shakka wanda ya gina wannan fada ya shirya wa rayuwar duniya da zaman duniya da kuma tunanin dawwama a cikinta abadan ba zai hallaka ba, Zahir ya ce a ransa, sannan ya wuce ya ci gaba da tafiya ya zuwa cikinta. Kafin ya isa inda fadar take sai ya ji ƙaƙƙarfar iska da ke cuɗanye da baƙar guguwa ta taso ta tunkaro inda yake. Aka yi tsawa da rugugin aradu mai matuƙar ƙarfi, gaba ɗaya fadar ta gauraye da duhu mai tsanani, mafi munin gani daga yankin duhun dare. Zahir ya ja daga daga cikin shirin artabu da arangama, yana duban wannan baƙar guguwa don ya san wanda yake tafe gare shi a cikinta. Baƙar guguwar ta ƙaraso gaban shi ta tsaya, sannan sai ta soma lafawa a hankali. Daga cikinta sai ga matsafi Bahal ya bayyana gaban Zahairu. Hakika yana tare da tsananin damuwa da ɓacin rai mara misaltuwa. Hannunsa na hagu yana riƙe da gorarsa na sihiri, na dama da kuma riƙe da sandarsa na tsafi. Ya dubi Zahairu cikin tsananin fushi da fusatuwa ya ce da shi, makoma ta munana gare ka cikin wa'adin shigowar ka fada ta, duk da ban yi zato ga faruwar hakan ba. Amma tun da har ka shigo cikinta, to kuwa ya inganta na tabbatar da hallaka a kanka. Ba za ka samu nasara abin da ya kawo ka ba, bare ka fita daga cikinta. Duk da ka samu nasara akan sansanonin ma'abota tsaro ga wannan fada da ka hallaka a baya kafin ka kawo gare ni, hakan bai tabbatar da sahihancin samun nasara a kaina ba. Kuma na rantse da girman darajar mahaifina da abin da ya mallaka na daga alƙaluman sirri da tsafi, sai na hallaka ka da kisa mafi muni da ƙasƙanci saɓanin sababin shigowarka wannan fada. Zahari ya dube shi da duba irin na ƙasƙanci ya maida masa radi da cewa, kai da ka bari kai da kai ka bar ambaton abin da ba shi da amfani a gare ka, don kuwa kai ne makoma ta munana gare ka da za ka hallaka cikin shirka da kafirci, tunda har ma abota tsaro da ba da kariya da kake alfahari da su suka gaza ba da kariya da kiyayewa akan wannan fada na shigo cikinta, wanda kai imani da cewa babu wani mahaluki da ya isa shigo cikin ta har abada. To ko lokaci ya ƙure a gare ka, rayuwa ta munana a kanka, ajali ya kusanto ka cikin wa'adinka na barin duniya. Yau ne ranar da za ka yi nadamar halittarka a doron ƙasa da wanzuwarka a cikin abin da kake aikatawa na shirka da sihiri. Yau ne ranar da za ka tabbatar da cewa akwai Ubangijin gaskiya mai rinjaye akan kowanne irin sihiri da kake inkarin tabbatarsa. Ya zare takobinsa cikin kabbara da maɗaukakiyar murya mai ƙarfi, ya taso kan matsafi Bahalu da nufin cin masa, ya keta shi gida biyu ya hallaka. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a kashi na gaba na littafin Baƙar Guguwa. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.